Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda kamar yadda aka saba ta cikin sa ake sauraron amsoshin tambayoyin da ake aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, wanda kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa. Kamar yadda kuma masu sauraro suka sani, tun farkon wannan wata na Ramadan mai alfarma, wannan fili na Tambaya Mabuɗin Ilimi ke kawo muku jerin shirye-shirye na musamman da ke bayani a game da ko dai hukunce-hukuncen wannan ibada ta azumin watan Ramadan, ko kuma waɗansu fa'idoji da falaloli da lazimtar aikata suke jawo wa mutum samun tarin alkhairai da lada nan duniya da lahira. Kamar yadda kuma aka ji a shirinmu da ya gabata, malam ya ɗauko jeranta mana waɗansu hadisai guda 50 da ke bayani akan abubuwan da in mutum ya karanta su ko ya aikata su, ana sa masa rai da samun gwaggwaɓar lada da kuma ɗimbin alkhairai. Insha Allah, kamar yadda jiya muka tsaya akan hadisi na 40, a yau malam zai tashi daga hadisi na 41 har zuwa cikon hadisi na 50. Bayan haka ne kuma malam zai ɗora da kwaɗaitar da mu mahimmancin yin sallolin nafilfili, musamman ma dai a wannan wata na Ramadan mai alfarma. Akramakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da sauran mutanen kirki har zuwa ranar alkiyama. Na 41, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin aljanna akwai wani ɗaki ana ganin bayansa ta gabansa, ta gabansa ana ganin bayansa, wato ɗakin gilas ne. Allah ya tanadi wannan gida ga wanda ya ciyar da abinci ga masu jin yunwa, ya kuma tausasa maganarsa, sannan ya gudanar da azuminsa lafiya, sannan ya yi sallah da daddare mutane suna sharar bacci. Wannan yana nan a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Wannan hadisi ya magana akan falalar wato ciyar da jama'a abinci da kuma tausasa magana da yawan azumi da sallah da daddare lokacin da mutane suke sharar bacci. Na 42, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kashe tsaka, dukan farko ya mata duka ɗaya ta mutu, Allah zai ba shi lada 100. Wanda kuma sai a duka na biyu ta mutu, shi kuma za a bashi wani ladan da bai kai 100 ba. A wanda sai a duka uku ta mutu, shi ma za a bashi ladan da bai kai 100 ba. Yana na a cikin Sahihul Jami'u Sagir. Haka wannan falala ce, bayan kasancewar tsaka ƙazanta ce a gida, kuma takan jawo guba, tana ma iya faɗawa abinci a dafa da ita mutanen gida su ci su mutu, kamar da taɓa faruwa. To kashe ta akwai lada mai yawan gaske, kuma gashi ya dace da tsaftar gida. Wannan yana cikin Sahihul Jami'u Sagir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hadisi na 43, wanda ya dubo mara lafiya ko ya ziyarci ɗan uwansa saboda Allah, mai kira zai kira shi cewa an ɗibta wa tsaba mamshaka wa tabawwa'ata min aljannati manzila. Zai ce lalle ka tsarkaka kuma tafiyarka ta yi daɗi kuma ka tanadi masauki a gidan aljanna. Duk wanda ya je ya dubo mara lafiya ko ya ziyarci ɗan uwansa saboda Allah, ladan da zai samu kenan. Da haka masu zuwa asibiti su duba marasa lafiya ba asara suke yi ba. Kada kai asarar makka ko ɓata lokacinka, a cikin aikin lada kake. Na 44, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ata akhahul muslima a'idan, wanda ya je ma ɗan uwansa musulmi yana mai dubo shi ko a gida ko a asibiti, yana tafiya ne a cikin hanyar aljanna har ya zauna a gida, har ya zauna a kusa da shi. Idan ya zauna kusa da shi, rahamar Allah za ta lulluɓe shi. Idan da safe ne ya je dubo mara lafiya, mala'ika 70,000 zai masa salati har sai yamma ta yi. Idan da yamma ne ya je dubo mara lafiya, mala'ika 70,000 zai masa salati har sai ya yammatu. Wannan yana ce a cikin Sahihul Jami'u Sagir, shi ma falala ne ga masu zuwa dubo mara lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Duk wanda ya karanta wannan ya ce astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, za a gafarta masa zunubinsa ko da ya kai yawan kumfan kogi. Wannan falala ce ta istighfari, musamman da wannan siga da Annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallama. Na 46, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana sanar da kai wasu kalmomi ba wanda idan kana faɗar su Allah zai gafarta maka zunubinka, ko da kwa kana da gafara sai an ƙara maka yawan gafarar. Ka ce la ilaha illallah al-aliyyul azim, La ilaha illallah al-hakimul karim, la ilaha illallah subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda yake karanta wannan za a yi masa gafara, ko da ku an masa gafara za a ƙara masa yawanta. Yana na cin Sahihul Jami'u Sagir. Na 47, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna mujibatul maghfira bazalus salami wa husnul kalami. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ke jawo mutum gafarar Allah shine yawaita sallama daga jama'a, ka san su ko baka san su ba, da kuma kyautata magana mai daɗi. Yana na cikin Sahihul Jami'u Sagir, shine na 47. Na 48, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, madalla ga wanda ya samu istighfari mai yawa a cikin takaddunsa ranar alkiyama. Wanda yana cikin Sahihul Jami'u Sagir na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, wanda Imam Suyuti ya tattara, Sheikh Albani ya inganta. Na 49, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya ci abinci bayan ya ƙara cin abincinsa ya ce, alhamdulillahi allazi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wanda duk ya karanta wannan addu'a bayan ya gama cin abinci, ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa dukkan abin da ya wuce na zunubansa. Wanda kuma ya sanya riga, bayan ya sa rigar ya ce alhamdulillahi allazi kasani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Cewa wanda duk ya faɗi wannan kuma ya sanya tufafi ya ce, yabo ya tabbata ga Allah wanda ya tufatar da ni wannan tufa, ya azurta ni samun wannan riga ba tare da wani dabara ta ko ƙarfi na ba, za a gafarta masa abin da ya wuce na zunubinsa da kuma abin da ya jikirta. Na 50, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati kataba Allahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana. Duk wanda ya ce, ya Allah ina roƙonka ka yi wa dukkan muminai maza da mata gafara, to Allah zai ƙirga adadin yawan muminan maza da mata, biliyan nawa ne, triliyon nawa ne, a masa a bashi lada adadin yawan waɗannan musulmin da ya roƙa musu gafara mazansu da mata. To wannan shine hadisai guda 50 waɗanda suka yi magana ko suka yi kira zuwa ga falalar wasu ayyuka, kuma muka fito da su domin kowa ya amfana da abin da ke cikinsu.
Daga cikin abubuwa da addinin Musulunci ya kwaɗaitar a cikin watan azumi akwai yawaita sallolin nafilfili, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin da aka rawaito daga Abi Zarr yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya fita a lokacin ana hunturu ya fita zuwa yin sallah, to zai karkaɗe zunubinsa gabaki ɗaya kamar yadda bishiya take karkaɗe busasshen ganyenta, haka nan Allah zai karkaɗe masa zunubinsa gabaki ɗaya. Haka ya tabbata hadisi wanda aka ruwaito daga Mi'idan dan Abi Talha, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alaika bi kasrati sujudi lillah, ka yawaita sujjada ga Allah, fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan wa hatta biha anka khati'atan. Yace ka yawaita sujjada ga Allah, haƙiƙa ba za ka yi sujjada ga Allah ƙwaya ɗaya ba sai Allah ya ɗaukaka maka daraja da ita kuma ya saryan maka da zunubi. Wanda Imam Muslim da Tirmidhi da Imam Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito. Haka ne ya zo a hadisin Ubadah bin Samit, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min abdin yasjudu lillahi sajadatan, babu wani bawa da zai yi sujjada ko da ƙwaya ɗaya ce ga Allah, illa kataballahu lahu biha hasanatan, sai Allah ya rubuta masa kyakkyawan lada, wa maha anhu biha sayyi'atan, sai Allah kuma ya kankare masa zunubi da wannan sujjada da yayi, wa rafa'a lahu biha darajatan, sai Allah kuma ya ɗaukaka masa daraja duk sakamakon wannan sujjada ƙwaya ɗaya da yayi. Da haka ya ce fa akthiru minas sujudi, ku yawaita yin sujjada ga Allah. Ibn Majah ya ruwaito wannan da hadisi ingantacce. Haka ne ya zo a hadisin Abu Hurairata wanda Imam Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih azza wa jalla wa huwa sajidun Fa akthiru du'a, ya ce mafi kusa da bawa yake kasancewa da Allah mahaliccinsa shine a lokacin da ya sujjada. Don haka ku yawaita addu'a a cikin sujjada, domin guri ne da ya cancanta amsa muku. Haka nan muka duba hadisin Rabi'a bin Ka'ab, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa na kasance ina yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima da rana, idan dare yayi sai in je ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in kwana a nan. Ban gushe ba da daddare na ji shi yana cewa subhanallah, subhanallah, subhana rabbi, har sai ya gaji ko kuma har sai ya ƙosa ko idona ta rinjaye ni. Sai wata rana ya ce min, ya Rabi'atu salni fa u'tiyaka, ya kai Rabi'atu zo ka roƙe ni abin duk da kake so, ni ko zan baka. Fa qultu, sai na ce anzurni hatta anzura, to ba ni dama in je tukunna in yi tunani. Yace sai na tafi, wa tadhakkartu anna ad-dunya faniyatun munqati'atun, da naje duk na gama tunanina na tabbatar da cewa duniya mai karewa ce mai yankewa ce, sai na dawo na ce masa, ya Rasulallah, as'aluka an tad'u Allah an yujirani minan nari wa yudkhilani aljannata. Ya manzon Allah, ina roƙonka ka roƙa min Allah ya tseratar da ni daga wuta ya shigar da ni aljanna. Yace fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama summa qala, sai annabi yayi shiru can sai ya ce min, man amaraka bihaza, wane ne ya ce maka kai wannan, ka tsaya akan wannan buƙata kawai? Qultu, sai na ce, ma amarani bihi ahadun, babu wani mutum ƙwaya ɗaya da ya umarce ni ne haka, walakin ni alimtu anna duniya munqati'atun faniyatu, sai dai na yi iya bincike na, na gano duniya mai ƙarewa ce mai yankewa ce. Wa anta minallahi bil makanin lazi anta minhu, kai kuma ga irin matsayin da kake da shi a wajen Allah. Fa ahabbtu an tad'u Allah li, dan haka na so ka roƙa min Allah ya bani gidan aljanna. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inni fa'ilu, zan roƙi Allah ɗin ya baka aljanna. Fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to ka taimaka min kai kuma akan kanka da yawaita yin sujjada, ka je ka yawaita sujjada. Hakanan ya zo a wata ruwaya ta Muslim ya ce na kasance ina kwana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidansa, ina zo masa da buta alwala da sauran abubuwan da yake buƙata. Sai ya ce min roƙe ni, sai na ce ina son maƙotaka da kai aljanna. Sai ce akwai wani abun bayan wannan? Na ce iya buƙata ta kenan. Sai ce to ka taimake ni a kanka da yawaita sujjada. Hakanan ya zo a hadisin Abi Fatima ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, akhbirni bi amalin astaqimu alaihi wa a'maluhu, gaya mun wani aiki da zan tsaya a kansa kuma in aikata shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, alaika bis sujudi fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan wa hatta anka biha khati'atan. Sai ce ka yawaita sujjada, don ba za ka yi sujjada ƙwaya ɗaya ga Allah ba sai an ɗaukaka maka daraja, sai kuma an saryan maka da zunubi. A wata ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya Aba Fatima, iza aratta an talqani, idan kana son haɗuwa da ni, fa akthir sujuda, ka je ka yawaita sujjada, kai ta sallah, kai ta nafila bayan kayi farilla. Haka ne ya zo hadisin Tabarani da sanadi ingantacce daga Abi Hurairata yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, as-salatu khairu mawdu'in faman istata an yastakthira falyastakthir. Yace sallah ita ce mafi alherin ajiyar da mutum zai yi ranar alkiyama, wanda ya samu iko ya yawaita sallah to yayi sallah da yawa da yawa. Haka na hadisin Abu Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama marra bi qabrin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce wani kabari, faqala man sahibu hazal qabr, sai ce waye a kwance a cikin kabarin nan? Faqalu, sai sahabbai suka ce fulanun, ai wane ne. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, raka'atani ahabbu ila hadha min baqiyati dunyakum. Kun ga wanda ke cikin kabarin nan, da za a ce a bashi dama yayi sallah raka'a biyu kawai ta nafila, Ta fiye masa wannan duniyar taku gabaki ɗaya haɗi zuwa ƙarshen ta. Haka nan Mutarrif yake cewa qa'attu ila nafar min Quraish, wata rana na zauna da wata tawaga ta Qurayshawa, faja'a rajulun, sai ga wani mutum ya zo, faja'ala yusalli wa yarka'u wa yasjudu, sai zo ya tada sallah, yayi sallah, yayi ruku'u, yayi sujada, wala yaqa'udu, baya zaunawa. Faqultu wallahi ma ara haza yadri yansarifu ala shafa'in aw ala wutir. Yace wallahi ban sani ba, ya shafi'i zai koko zai kai ga wutiri. Faqalu, suka ce ala taqumu ilayhi fataqulu lahu, to ka tashi mana ka ba su shawara cewa ya shafi'in kawai ko ya wutiri, amma yana ta sallah yana ta sallah ba tsayawa. Qala faqumtu faqultu ya Abdullah, ma araka tadri tansarifu ala shafa'in aw ala witr, bana ganin ka san cewa zaka yanke ne daga shafi'i ko in kai wutiri zaka tsaya. Qala walakin Allah yadri, sai ce mun to ai Allah ya san ina zan tsaya, raka'a nawa zan yi, a ina zan yi sallama. Sai ya ce min sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man sajada lillahi sajadatan, wanda duk yayi sujjada raka'a ɗaya ko yayi sallah raka'a ɗaya, kataballahu lahu biha hasanatan, Allah zai rubuta masa lada mai yawa, wa hatta anhu biha khati'atan, Allah zai saryan masa da wani gingime man laifinsa, wa rafa'a lahu biha darajatan, Allah zai ɗaukaka masa daraja. Faƙultu, sai na ce masa man anta, to kai wane ne? Faƙala, sai ce min Abu Zarri, ai ni ne Abu Zar. Farja'atu ila ashabi faqultu jazakumullahu min julasa asharra amartumuni an u'allima rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce Allah ya saka muku daga abokan zama masu sharri, yanzu ku kwa umarce ni in je in koyawa sahabban annabi ko sahabin annabi ya kamata ya sallah. A wata ruwa ce fara'aituhu yutilu qiyama wa yuksiru ruku'a wa sujuda, naga yana yawaita tsayuwa, yana yawaita ruku'u, yana yawaita sujada. Fa zakartu zalika lahu, sai na gaya masa. Fa qala, sai ce ma alautu an uhsina, yace ai ban takaita wajen kyautata sallata ba, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man raka'a raka'atan aw sajada sajadatan rufi'a lahu biha darajatan wa hutta anhu biha khati'atan. Duk mutumin da ya ruku'u guda ɗaya ko ya sujjada ƙwaya ɗaya tak, za a ɗaukaka masa daraja da ita, za kuma a saryan masa da kurakurai sakamakon wannan raka'a guda ɗaya dai. Naka wannan a taƙaice hadisai ne da suke zaburar da mu, suke kwaɗaitar da mu bisa yawaita sallolin nafilfili, domin sallah ita ce mafi alkhairin aiki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a wani hadisi ingantacce, yana cewa istaqimu, ku daidaita, ku tsaya cak, walan tuhsu, ba za ku iya iyakance komai a ce sai kun yi ba, wa alamu anna khaira a'malikum as-sala, kusan cewa mafi alherin aikin ku gaba ɗaya shine sallah. Wannan Ibn Majah ya rawaito shi da sanadi ingantacce. Hakanan sallah ita ce take yawaita darajar mutum da kiman mutum a cikin aljanna, kamar da ya gabata a hadisin Rabi'a bin Malik al-Aslami, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa roƙi, sai ya ce ina son makotaka da kai a gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata buƙatar bayan wannan? Ya ce wannan kaɗai ta ishe ni. Sai ya ce fa inni ala nafsika bi kasarati sujudi, to ka taimaka min akan ka kai kuma da yawaita sujjada. Hakanan ita sallah ta nafila ita ce take cikewa mutum inda ya samu tawaya a cikin sallarsa ta farilla, kamar yadda ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da za a fara ɗorawa akan sikelin bawa ranar alkiyama daga ayyukansa su ne sallah. Idan sallah ta cika, to sai a karɓe ta da ragowar ayyukansa. Idan sallah ba ta cika ba, to sai a duba a ga yayi nafulfuli. Idan yana da nafulfuli da yawa, to sai a ɗauko waɗannan nafulfuli sai a cike inda aka samu naƙasu da tawaya a wajen farilla ɗin nan, ya zama sikelinsa na sallah ya cika, sai a karɓi sallar, a Karɓi ragowar ayyukansa. Kamar yadda zuwa hadisin Ammar bin Yasir wanda Imam Abu Dauda da Imam Ahmad suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa mutum yakan yi sallama daga sallarsa, amma ba a rubuta masa komai daga sallar sai 1 bisa gomanta, ko 1 bisa taranta, ko 1 bisa takwas ɗinta, ko 1 bisa bakwai ɗinta, ko 1 bisa shidanta, ko 1 bisa biyar ɗinta, ko 1 bisa huɗu, ko ma 1 bisa uku, ko a rubuta masa rabi, saboda bai zo da ita cikakkiya ba. Kuma a wani hadisin yake cewa farkon abin da za a yi wa bawa hisabi ranar alkiyama daga aikin su shine sallah. Allah subhanahu wataala zai ce wa mala'iku, ku duba cikin sallar bawa na, shin ya cika ta ko ta tauye? Idan ta zamo cikakkiya, sai a rubuta masa ita cikakkiya. Idan an samu tawaya daga gare ta, sai Allah ta'ala ce to ku duba ayyukan bawana, yana da nafilfili? Idan yana da nafilfili, sai Allah ya ce to ku cika bawana farillansa daga nafilfilin nasa. Sannan sai kuma a karɓi ragowar ayyuka, da su ma haka za a tafi. Shi yasa za mu ga kowane aiki da Allah ya samu mu yi na farilla yana tare da nafila. Haka duk aikin da aka zo kansa, idan na farillan bai cika ba, to da na nafilan za a cike inda aka samu tawaya daga na farilla. Haka malamai suka ce ita sallar nafilfili ta kasu kashi biyu. Akwai nafila wanda ake kiranta annawafilul mutlaqa, wanda ba ta da iyaka, ba ta da adadi, ba ta da lokaci. Koyaushe ka samu dama sai ka yi ta yin ta kawai. Irin waɗannan nafilfili su ne waɗanda mutum zai yi ko ya ɗora wa kansa ko ya ta yi babu iyaka, iya gwargwadon yadda zai iya, ba tare da ƙaidi ko iyaka ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wani hadisi wanda aka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare kai ta yin biyu, kai ta yin biyu har zuwa lokacin da zaka gaji. A wata ruwayan kuma wacce ta zuwa cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba ta 990, da kuma ruwayan Muslim mai lamba ta 749 daga hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar dare biyu biyu ne, kai ta biyu biyu kai sallama, kai biyu kai sallama. Idan mutum ya ji tsoron asuba za ta fito, to sai ya yi raka'a ɗaya, sai ta zame masa wuturin abin da ya sallata. To wannan su ake kira annawafil almutlaqa, wanda ake yin su da rana ko da daddare, mutum ya ta yi ba iyaka, gwargwadon yadda zai iya ko gwargwadon dama da ya samu ko lokaci da ya samu ko guri da ya samu. To akwai kuma nafilfili da ake kiran su annawafil almuqayyada, wasu nafilfili da suke da lokaci, suke da iyaka, suke da adadi. Waɗannan nafilfili su ake kira as-sunanur rawatib. Wasu sunnoni ne da ake yin su na nafilfili kafin ko bayan salloli na farilla, domin ƙara inganta ita sallar farillar da kuma gabatar da sallah gabaninta ko gabatar da sallah bayanta. Waɗannan nafilfili su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imam Bukhari ruwaito mai lamba ta 1180 da kuma ruwayan Muslim mai lamba ta 729, yake cewa na haddato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a 10, raka'a biyu kafin azhar, da raka'a biyu bayan azhar, da raka'a biyu bayan magariba, da raka'a biyu bayan isha, da kuma raka'a biyu kafin sallar asuba. To wannan raka'a 10 yadda ta zo a hadisin nan na Abdullahi dan Umar, idan aka haɗa ta da hadisin na Aisha mai raka'a 11, ko aka haɗa ta da hadisin Abdullahi dan Abbas mai raka'a 13 na dare, aka kuma haɗa da sallar farilla raka'a 17, aka ɗauko wancan 13 da Annabi yake da daddare, sun zama 30 kenan. Idan aka ɗora waɗannan guda 10 na ruwayan Abdullahi dan Umar, sun zama raka'a 40 kenan daidai. To duk mutumin da ya kiyaye waɗannan raka'a 40 ta farilla guda 17, ta nafilar dare guda 13, sannan rawatib guda 10, raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha, da kuma raka'a biyu kafin sallah asuba, shine raka'atul fajr. To duk mutumin da ya kiyaye wannan, to zai gama da duniya lafiya, kuma imaninsa zai zama ya inganta, nutsuwarsa ta ƙaru, hankalinsa ya ƙaru,
Kuma sansa da addini da farin cikinsa ya ƙaru a duniya da lahira.
Na'am, to Allah ya samu dace, amin summa amin. Masu sauraro, a nan za mu dakata da gabatar muku da wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a daidai wannan lokaci, inda insha Allah a shirinmu na gaba za ku ji yadda ake aiwatar da waɗannan salloli na nafilfili da malam ya jeranta mana su, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu dace, amin summa amin. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma ‘'yan uwa abokan aikin da suke taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairansa, amin summa amin. Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من عمر ساحاته بالذكر وآياته، من عمر ساحاته بالذكر وآياته، محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعوده، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. يا خير البرية أنوارك بهية، يا خير البرية أنوارك بهية، ويا الفجر كانت بتنور علينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، من